Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sahibina, lafiya kuwa? Ka mun bayani mana hadimina, me ya faru ne?
Wallahi mafarki ne.
Mafarki kuma?
Wallahi mafarki ne, an kashe ni kisan walakanci, an jan jefar da ni.
A hala dai ka kwanta dai baka yi addu'a ba ko?
Warai kuwa, na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dani.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma? Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓɗija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga, kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, na biya shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, Yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su sun fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Dan wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wayan na yi kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan bata. Mata, Allah ya sauke. Laila, A har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshen ki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis. An ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya za ki min ba, zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
To ni zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo ba.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Shi ne za ki dako mini sammako kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba?
Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai akan ka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka?
Dama na shafa, ke ce baki lura ba.
Shikenan. Mu je na raka ka.
To shikenan.
To a dawo lafiya.
Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki sa ya gane wani abu.
Ke kike daga kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala.
Au dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina?
Baki fahimce ni ba ne.
To me kike nufi?
Ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
Ya aka yi kika san da haka?
Ya kike yin abu kamar mai neman ƙure ni ne?
Akan zamantakewa ta da mijina ban yadda da kowa ba.
Ke me da wukan da Allah. Abin da nake nufi a nan gurin, ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
To ya aka yi kika san da haka?
Ke gafara da Allah, kar ki yi min tijara.
Wai ya kamar ma na ji ƙanshin turaren mijina a jikinki.
Mijinki kaɗai aka yi wa turaren a kamfanin ne?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Saboda saƙon ɓacin rai ne ke fita daga zuciyanka, wanda ya kai ga jin haushina.
Wannan kalman ita ce masu amfani da raunin zuciya suke amfani da ita wajen tirsasa mutanen da suka amince musu.
Wannan kalmar taka gaskiya ta mini ɗaci a raina.
Yaya za ka alakanta ni da raunin zuciya?
Haka yana nufin ka rama ne?
Anyway, ni babu ramukan gayya a tsakanina da ke.
Na ji na amince da duk abin da ka faɗa, saboda a soyayyarmu babu hiyana.
Ka yi haƙuri ka gafarce ni.
Kin ga Ilham, enough, ba zan iya jurewa ba gaskiya.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Hello? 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 Matsalar neman da ɗan masu kuɗi kenan, ba zai taɓa karɓan uzurinka ba.
Gaskiya wasu matan sai a hankali. Ya za a yi gaye kaman Bashir, ga shi ɗan gaye, ga ilimi, ya ce yana so na in ƙi ansa mai.
Sai dai kin manta abu ɗaya.
Madubina, madubina.
Kowa da burinsa a rayuwa.
Kai kuma waye?
Kar ki damu. A sannu a hankali, madubinki za ta gwada miki waye ni.
Ya za a ina tambayan ka kai waye kana wani madubi na zai nuna min kai waye?
In ni na ce kar ki damu. Za ki gane waye ni a hankali, daki-daki.
Ba gaskiya ba ne. Kawai ina tsaye za ka shigo rayuwata.
To laifi ne in na shiga rayuwarki?
Wannan ai munafurci ne, ina tsaye za ka zo kana sauraro na.
Kafin na amsa wannan tambayar, ke ya kamata ki fara amsa tambayar nan da kanki. Saboda idan akwai laifi abin da na aikata, tabbas ke kika fara aikata shi.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ni dalla labarin
Labarin Yanzu muke chapter kai.
Ka gani matsala na da kai kenan wallahi.
Ke ai na san ba za ki waye ba. Yanzu fa muna ƙarni na 21, ƙarni ne da mata da maza duk an zama abu ɗaya. Dan kin ci sa ma big boy irina ina baki hannu za mu gaisa. Aufa na. Ya ne to?
A'a, ba na so, ba na so. Ni ba na son irin abin da kake yi. A'a, haka kawai. Ai addini babu ruwanta da wani wayewa ko 21st century. Kamar yadda littafinka na Alƙur'ani ya haramta maka ka taɓa mace, haka ma Holy Bible ta haramta. Ka daina gwada ni da haka.
Okay. Shikenan, tun da aka kuka ce ni zan wuce ka.
Hey! Ina kuma za ka je? Tun ɗazu fa kai kake ne nake jira kuma ka sani.
Ni kike jira tun da
Eh mana, ka manta mu yi waya ne? Gaskiya ni kwata-kwata kwanan nan bana gane maka ɗan boy.
Tun ɗazu ni kike jira, amma shine na baki hannu kika gaisawa da ni?
Ka manta wannan zancen, wannan abu daban ne. Yanzu ya ake ciki?
Albo ni na ka shiga ne kwana 2 ba maganin a cikin makaranta.
Ni yau ba zan yi magana ba, Blessing ta ɓata mu ne.
Ni ina kuka je ne?
Wallahi mun ɗan keta zo ne da Big Bro Abba Method. Mun je UAE saboda zai sha shayi, ya sha wani shayi ne bai ji daɗin shi ba kawai shine.
Kan shan shayi na kuka je Dubai?
Ok, kana so ka ce na ma ƙarya kenan. Ai da ƙarfin tsiya ma ya ja ni muka tafi, wasan zuwa nake ba.
Elboy, Dubai ɗin?
Ina mamaki ne?
Well, ba wai mamaki ba ne, kawai ina wishin nima da wata 'yar uwata za ta kai ni nima in ji abin da ka ji.
Ok, tashi mu je kawai mu yi magana.
Ya kamata.
Ok, guys.
Sai an jima.
Babu wannan maganar bashi. Kai kana da wani hali ne wanda za a danganta shi da izza.
Wai Ilham, me kike son faɗa min ne?
Abin da nake nufi a nan shine kai kana da gadara da matsayi da dukiyar da Allah ya muku. Kana amfani da wannan daman a ko'ina wanda yake sa kake tunanin dole a maka biyayya.
To yanzu tarin dukiya ko ɗaukaka ita bata kai matsayin da za a yi mai biyayya domin ta ba.
Idan dukiya ta sa an maka biyayya a wasu lamuran rayuwa, to ba za ta sa a maka biyayya a soyayya ba. Bashir, ina jin a jikina soyayyarmu ba za ta yi nisa ba, saboda kana da ɗabi'ar kaskantar da mutane. Ni kuma a rayuwata na tsani kaskanci. Na zaɓi na rabu da duniya akan na kaskanta ko kuma na kaskantar da wani.
Madubi na, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayi shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Madam, you make sure you call the mechanic. Don ba zan ci gaba da zama kamar direban mace ba fa.
So waddan ka tuƙa ni kamar direban mace, ni nake so ka dinga tareraya na like a queen?
Wannan a gida kenan ai.
A koma ina mana. Banda in ɗauki nafe, in tari nafe kawai in hau abuna in tafi.
You must be joking. Over my dead body. A matsaunina na Dr. Ukasha a makarantar nan ba zai yiwu in bar matana tana hawa keke napep ba. Gara in samu wata mota in saya miki ki bar wacce tsohuwar mota.
To shi kenan.
Yawa, amma ki ci kyau da. To ina gani ma zan Yi ƙoƙari zan shiga ofis. Yanzu sai ki fito kenan? Ok, to shi kenan. Na rufe ku a ciki, ku kuka sani.
A yanzu ne kake ɗaukar magana na iya furuci ne, amma a sannu a hankali za ka gane.
Hello? Ok, eh, wurin masu abinci ko? Eh, ƙwarai yanzu na bar wurin, yanzu na bar wurin. Eh, ina zuwa. Wallahi kin ga inda na ci abinci ne na manta wallet ɗina. So I think I have to go and get it. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ah, kai ka kira ni a waya ko?
Ni na kira ka. Okay. Na tabbata wannan naka ne.
Eh, ƙwarai da gaske nawa ne. Thank you, na gode.
Ha, baka ji ba.
Eh.
Yana da kyau ka duba.
A haba, wanda zai tsinci wallet ɗinka kuma har ya iya dawo maka da shi. Ai bana tunanin akwai wani matsala ko wani abu. I think ai babu baye na wani bincika ba gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Amma idan wallet ɗin ya shiga hannun mugu kamun ya shiga hannun ka fa. Yana da kyau ka duba ciki sosai.
Eh, akwai haka. Everything is good.
Komai daidai ko?
Na gode sosai. Na gode. Yeah, thank you.
Ya kake so ka takura mini? Elboy ɗin sararin samaniya ne da aka ce kowa sai ya san shi?
Gaskiya ne mai kyau. Amma kin yi kuskure babba a ce kina wannan makarantar ba ki san Elboy ba.
Wannan irin rayuwa ne, kar fa ka manta a cikin makarantar muke inda ake tsammanin kowa na da ilimi da hankali.
Ga kinan dai baki kalan JJC ba. Bari a ce kina cikin wanda ake rubuta sunansu da fensir.
Su waye kuma aka rubuta sunayensu da kansu?
Ah, in baki san su ba, ai sai mu kira security kusa.
Security kuma? Su kuma me za su maka?
Ah, su yi waje da sojan gona mana. Ai duk ɗan jami'an da bai san cewa ɗan remedial da fensir ake rubuta sunansa ba, sai a masa ta 'yan firamare.
Menene yan primary?
Repeat mana.
To wacce bata san Elboy ba ita kuma ya za yi da ita?
Kamata ya yi duk inda ta gan shi, ta gaishe shi ko a cikin makaranta ne, amma mai kyau irin ki za a iya mata uzuri.
Yanzu kana nufin ni in kyakkyawa ce?
Ai da akwai wani laƙabi da ya fi dacewa da mai kyau irin ki, da na laƙa miki. Duba da ba mu da madubi a kusa, amma kyamarar wayata ita ce za ta mana alƙalancin kyan fuskanki.
Madubina.
Malaya za ka jefar min da waya?
Elboy yi shiru, wannan maganar ba taka ba ne. Kai kuma Bashir, wannan wani irin hali ne daga ganna da mutum baka san shi waye ba, baka san halaka na da shi ba, don ka ga mu tare ka warkar mai da waya?
Kin san me kike faɗa kuwa? Ke na gani fa da wani. Ilham, a kanki babu abun da ba zan yi ba. Kai ko da malami ne a cikin makarantar nan ya nemi zai alaka da ke ya kusance ki, sai inda ƙarfi na ƙare wallahi ballantana wani.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace ƴa mace.
Bashir, wannan wani irin hali ne? Bashir, ka barar da soyayyarka. Ba na ji zan sake ƙaunace ka ko ban ƙara son ka.
Igiyar Ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar Ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar Ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Jira.
To mu koma ciki.
A'a, na ga maganan ba ta tattaunawa a asibiti ba ne. Ta zo sai na ce mata ta tafi gida, za mu je mu same ta.
To me zai hana ka faɗa min abun da ta faɗa ba sai lalle mun je wajenta ba?
A'a, zuwa ɗin ina ga yafi. Saboda da ta zo ta ban yadda ta gaya min maganan duka ba. Ta dai ce min Hajiya ta gane ta, kuma ta tabbatar mata da cewa babu aure tsakaninka da ita. Ita kuma ta ce in dai har haka ya kasance, to lallai za ta tona asiri domin ba ita kaɗai ta aikata ba, ita da Laila ne.
Shikenan, za mu yi tafiya.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainan da ya tauya a lokacin ƙuruciyarsa. A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Jamila, kin
Tun ɗazu me nake ta duddubawa? CCTV camera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining na bai ba.
Jamila, kin ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan. To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ɓarin ma aka yi kai. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Rabu da ita da Allah.
Haba ke kuma ya zaki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu je.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Dubo mana wancan mana.
Dubo mana wancan mai
Eh. Kai, ka san me? Me da shi kawai.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu duba wani abu.
Za mu da.
Yawwa, sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya ki bari kawai zan biya.
Za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma ba mu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ba komai. Oga zan iya wucewa?
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki ansa ta in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkanki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakanmu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan, Hajiya.
A duba, gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, Gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne na wannan.
Ba ni sarƙa na, ni kan ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri, gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebi ku, kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki. Don haka naki mai sauƙi ne.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, Bugu da ƙari, muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana nan yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Maganar gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Tabɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Tabɗijan. Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan, Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata.
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin cikina na ƙarshe.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakaninmu Fulani da Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Dishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10. In ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10n farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirri ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin.
Ganin yadda kike da babban hannu shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya bani da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu, baristan sai ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.